Ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya ce suna bincike domin gano abin da ya janyo dawowar satar ɗalibai a makarantu da 'yan bindiga da ake yi a ƙasar, kuma ya ce saura ƙiris su gama da 'yan bindiga. Tirƙashi. Muna roƙonku ku yi sharing ɗin wannan bidiyo, sannan kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku a ɓangaren comment. Ministan ya kuma yarda cewa dama matsalolin tsaron Najeriya ba su ƙare ba, domin a cewarsa yaƙin sunkuru 'yan bindiga suke yi, amma ya ce suna da ƙwarin gwiwar saura ƙiris su daƙile su. Dama irin wannan yaƙin haka yake, lokaci zuwa lokaci za a samu sauƙi, wani lokacin sai su bankaɗo wani abin da zai girgiza kowa a ƙasa. Duk da na ji wasu suna cewa an san inda suke, an san waye su, gaskiya ne an san wajensu, amma inda suke mutane ne ba za ka kai musu hari ba, ko kuma suna cikin dazukan da bam ɗin ma ba zai taɓa su ba, in ji shi. Ya ƙara da cewa na tabbatar da sojojinmu suna aiki babu dare babu rana domin su gano yadda za su yi maganin wannan abin. Ministan ya ce daman ɗaiɗaikun hare-hare ba su ƙare ba, ba mu taɓa cewa an gama gaba ɗaya ba, amma abin da ya dame mu wannan ɗaukan yara da dawowa shiga makarantun nan shine muke nazari yanzu mu gano menene ya faru, ya kuma za mu yi maganinsa. Dangane da raunin tsaro da ake gani a makarantu da har hakan ke sa 'yan bindiga satar ɗalibai, ministan ya ce akwai tsari da suke da shi na tsare makarantu, akwai tsari na ba makarantu tsaro, kuma ana bi kuma ana yi, kuma shi yasa aka samu sauƙin abin a shekaru 2 ba a samu ba. Amma duk wanda ya san yaƙin sunkuru ya san cewa lokaci-lokaci akan faki numfashin jami'an tsaro ko masu kula da tsaro a yi farmaki domin mutanen nan su nuna cewa har yanzu suna nan, da yardar Ubangiji ba za a sake mamayar mu ba, a cewar ministan. Badaru ya kuma ce suna gudanar da bincike kan yadda aka ce an janye sojoji da ke bayar da tsaro 'yan mintuna kafin a kai harin da aka sace ɗaliban nan mata na garin Maga na jihar Kebbi, kuma na tabbata za mu gane menene ya faru a lokacin. In an same su da kuskure da kuma laifi, dole za a hukunta su, kuma za mu gano diddigin menene ya faru, ya bayar da tabbaci. Ministan tsaron na Najeriya ya kuma shaidawa BBC cewa suna sane da yadda wasu ƙungiyoyin 'yan bindiga da 'yan ta'adda ke sanya wa al'ummomi haraji, inda ya ce 'yan bindigan suna satar hanya ne su yi hakan, kuma ba sa kai musu hari ne a irin waɗannan gurare domin gudun kada harin ya shafi mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. To ai ba fitowa fili suke yi ba, suna yin wannan za su fito su haɗu da mutane sannan su gudu maɓoya, in ji shi. Alhaji Badaru ya kuma yi martani ga barazanar shugaban Amurka Donald Trump ta ɗaukar matakin soji kan Najeriya bisa zargin kisan ƙare dangi ga Kiristoci. Shugabanninmu sun je kuma sun tattauna a can, kuma ana kan tattaunawa, kuma da yardar Ubangiji za a samu mafita, za a samu fahimta, kuma maganar ku za su daina sayar mana makamai, dama muna saye a gurare da yawa ne, a cewar ministan tsaron. Me za ku ce dangane da wannan batutuwa?